Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So ko Zurfin Ciki. Na marubuciya Gentle Lady wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. A ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Malam ya ce ka san maganar da zan yi maka ba za ta wuce abin da ka aikata jiya ba. Mansur ya sanne kai ƙasa ya ce shi kenan yanzu a fara yi mishi wa'azi. Banda abinka Mansur, me zai kai ka dukan mace? Ai duk wanda yake dukan matarsa a kwana a tashi raini ne mai girma zai shiga tsakaninsu. Dan in har ka dake ta ta ƙyale ka, to wata rana ita ma abun bugu za ta nema ta rama. Idan ta illata ka, ka ga wa ya jawo. Ba ma haka ake gudu ba, idan kuka kai ga tara iyali a gaban 'ya'yanku ma sai ku sai da hali. Ai babu mai dukan matarsa sai mahaukaci. Su mata haƙuri ake yi da su, dole fa sai kana yi kana haɗawa da haƙuri. Haka auren yake, kowa da ka gani haƙuri yake yi da juna. Zo mu zauna ne zo mu saɓa. Don haka sai ka rufe idanuwanka da kuma kunnuwanka daga jita-jita ko kuma gane-gane. Ni kaina ban san in 'yan mata nawa ka zalunta ba. Dan ba na ce su ne suka cuce ka ba, dan kai ne kake fasa aurensu. Yanzu ka samu ka auri 'yar gidan mutunci wadda ta san mutuncinka. Ga ka talaka amma a haka ta aure ka, amma ba za ka riƙe ta da daraja ba, ko me ta maka ai sai kai haƙuri. Nan dai malam ya mishi nasiha sosai. Mansur ya ce insha Allahu zan gyara. Ya ce to shi kenan, Allah ya rufa mana asiri. Sallama ya yi a cikin gidan suka amsa sallamar. Ya duƙa ɗan nesa da su yana gaida Inna, ta amsa haka nan dai. Kallonsa ya mayar wajen Salma ya ce shirya mu wuce, dare ya yi. Salma ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka, don ita wallahi ta tsani zamanta a gidan. Duk ƙunci da kaɗaici ya dame ta. Ta ji daɗin zaman gidan Inna. Inna ta lura da haka ta ce ya dai Salma, ko dai baki gaji da ganin mu ba ne? Kai Salma ta gyaɗa ta lanƙwashe kai. Inna ta dafa kafaɗarta ta ce ki yi haƙuri ki bi mijinki. Gobe idan kina so sai ya dawo da ke, kin ji? Kai ta gyaɗa ba don taso ba. Inna ta ce ya tashi ya ba su waje. Ya tashi ya musu sai da safe ya wuce. Nan ma yawa malam sai da safe ya fita. Kayan mata ne masu yawa ta ba Salma don ta san halin ɗanta ba dai jaraba ba. Haka Salma ta karɓa tana jin kunya, ta yi mata godiya ta raka ta har waje. Sai da ta shiga motar sannan ta dawo gida. Tunda suka hau hanya babu wanda ya tanka ɗan uwansa har suka kai gida. Ya buɗe ƙofar ya shiga ya yi fakin. Salma ta fito ta wuce ɓangaren ta, shi ma ya wuce nashi. Kwana biyu Mansur bai sake shiga sabgar Salma ba. Da daddare idan ya dawo komai ya siyo biyu yake siyowa sai ya kai mata ɗaya. Amma Salma ba ta ci don bata san da wace manufar yake yin hakan ba. Shi kuwa Mansur yana yi ne hakan domin ya samu haɗin kansu, ita da Inna ta ruwan sanyi. Bayan kwana 5 da tafiyar Habiba, Mansur ya tafi Katsina. Bai sha wahala ba ya gane gidan su Habiba, don mahaifinta sananne ne a garin. Har gida aka kai shi, kafin ma ya samu shiga gate ɗin gidan sai da aka yi mishi tambayoyi kamar wani ɓarawo. Ƙarshe aka ce sai dai ya kira ta a waya su ji. Ya kira ta kuma ya ji wayar a kashe, ya ce su taimaka su faɗa mata Mansur ne ya zo. Ganinta yana da muhimmanci. Da ƙyar ya samu suka kira wayar gidan aka sada su da ita. Amma cewa ta yi ba ta son ganin kowa yau. Mansur kamar zai yi kuka haka ya baro gidan. Wai shi da yake wulaƙanta mata yau kuma an samu mai gara shi kamar ƙwallon goruba. Kawai ya yanke shawarar tunkarar su Inna da magana. Ai kuwa Inna ta ce ina wuta ta saka shi. Ta hayyako masa da faɗa kamar wanda ya ce zai auri duka matan Kano. Kai har ka isa ka ce za ka yi aure? Wane irin aure za ka yi? Dududu yaushe ka auri yarinyar nan? Ba a wani daɗe da yin auren ba wanda ka kasa riƙe ta. Ɗaya ma ka kasa riƙewa, ina kuma ga biyu. To wallahi bari ka ji, ni dai ba da yawuna ba. In dai za ka ji magana ta ka jaye batun auren nan tun muna shaida juna. Malam ne ya gyara murya yana kallon Mansur ɗin ya ce me yasa kake son ƙara aure? Yanzu duk nasihar da na yi maka akan ka zama mai haƙuri ta tashi a iska kenan? Akwai abin da yarinyar nan take maka ne wanda baka so? Inna ta carab ta ce yo shi ina ya san wannan? Na tabbata babu abin da ta yi masa, wallahi tsabar iskanci ne irin nashi da kuma halinsu na 'yan zamani. Kai dai wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Malam ya ɗaga mata hannu ya ce ki riƙa bin komai a hankali mana. Baki san dalilinsa na son ƙara auren ba. Kada son zuciya ya sa ki rufe idon ki cutar da ɗanki. Ki bi komai a hankali, baki san abin da yake tattare da ƙarin auren nashi ba. Ta yi wata hanya ce da za ta sake nuna mishi daidai. Inna ta ce wannan ɗin, Malam ka daina ɓarnar bakinka a kan wai zai yi hankali idan in dai ya ƙara aure. To sai ya yi mu gani in dai tusa za ta hura wuta. Malam ya ce ba haka nake son jin kin faɗa ba, ina son in lurar da ke illar abin da kike son aikatawa. Babu wanda ya san gaibu, haka babu wanda ya san abin da yake tattare da ƙarin aurensa. Ta yi alkhairi ne ko akasin haka, mu dai addu'a za mu yi mishi. Allah ya sa auren nashi shine mafi alkhairi. Kawai Inna ta ce. Ta hamɓare kanta gefe sai da malam ya yi ta mata nasiha. Mansur har da kukansa wajen roƙonta sannan ta ce za ta amince. Amma sai ta ji ta bakin Salma in dai ba wani abun yake mata ba. Kuma sai Salma ta yarda da hakan. Mansur ya ji daɗi sosai, washe gari ya ce Salma ta shirya ya kai ta wajen Inna. Bata san wai akan maganar ba ne da Inna ta tambaye ta cewa ta yi ba komai, Allah ya ba shi ikon yin adalci a tsakaninsu. Cikin kwana biyu su malam suka je gidan Habiba suka nema mishi aurenta. Dadinta bai soma amincewa ba don shi ya fi son ta auri shahararren ɗan siyasa ko wani gawurtaccen attajiri ko babban ma'aikaci. Amma ta nuna masa in dai ba zai bi zaɓinta ba za ta sake ɓallewa ta koma karuwancinta. A dole ya yarda da haka, aka sa rana sati ɗaya jal. Idan ya tuna abin da ta yi a baya ma lokacin da bata kai haka hankali ba, ina ga yanzu. Asali sunan Habiba Halimatu Sadiya, amma an fi kiranta da Sadi Baby. Har shi Alhaji Usman haka yake kiranta. Iyayenta 'yan boko ne na ƙarshe, ga su da shegen son 'ya'ya. Sun saka gabansu kawai a neman duniya har zuwa lokacin da Sadi ta gama sakandare. Mominta bata daina karatu ba. Sai kuma aka yi sa'a Sadi tana da rauni sam ba ta iya riƙe kanta. Abu kaɗan ne zai tado mata da sha'awa. Ta nuna wa iyayenta ba ta son karatun nan, a barta ta yi aure, amma suka ƙi. Babu irin roƙonsu da bata yi ba, amma Alhaji Usman ya ce ai fa sai dai in har ta gama karatu. Ƙarshe ita ta kai kanta ga mai wanki da guga na gidansu. Da dubu ta cika aka gansu shine aka hori mai wankin. Bayan Alhaji ya sa an lakaɗa masa shegen duka. Alhalin ba shi ne mai laifi ba, 'yarsu ce. Da kuɗi take bashi ta ce kuma idan bai amince ba za ta yi mishi sharri. Kuma ta sa a kore shi. Dole ya yarda da abin da take so. Bayan an kore shi ita kuma aka tura ta Kaira wajen karatu. A can ta ƙarasa lalacewa. Tun lokacin iyayenta ba su sake saka ta a ido ba. Sun yi nema har sun fidda rai, sai fa yanzu da ta dawo tana so a yi mata aure. Ina za su kuma yarda ta sake ɓallewa? Duk a matsayin budurwa suka ɗauka tunda ba su san Habibar ba. Tunda aka sa rana Mansur ya soma gyaran ɓangaren Habiba. Aka sake masa sabon fenti. Duk da na jikinsa ma bai yi komai ba. Mansur ya ƙagara Asabar ta zo a kawo mishi Habiba. Don har yanzu bata bari sun haɗu ba. Duk da magiyar da yake mata akan ya matsu. Ita ma kanta ta matsu amma babu yanda za ta yi. Dole ne ta bi sharaɗin malam idan har tana so ta ci gaba da zama a zuciyarsa ta har abada. Salma dai ganin ikon Allah kawai take don rawar ƙafar ta Mansur sai ma ta baka haushi kamar wanda zai auri budurwa. Kai ko auren Salma bai yi wannan zumuɗin haka ba. Sadi Baby ko in ce Habiba ana can katafaren gidansu da yake Katsina. Tunda aka saka bikin gidansu ya cika da 'yan biki. Auren 'yarsu guda wacce take mace. Hajiya Zulai mahaifiyarta ta kashe naira wajen ganin an gyara 'yarta ta koma tamkar sabuwa a leda. Duk da ba abu ba ne mai yiwuwa. Ita ma ɓangarenta ba a bar ta a baya ba, komai sha take bayan malam ya gama tsuma ta. Dina da fati da aka yi abin sai wanda ya gani. Shi kan Mansur ya tsinci dami a kala don ƙwandalarsa ba ta yi ciwo ba. In ban da sadaki da lefe cewa aka yi ba a buƙatar komai. Shi ba sai da ya mata 'yar bajintar da ba a rasa ba. Amma ba ta sa ko ɗaya daga cikin lefensa ba, gani take ta fi ƙarfin wa'innan tsummokaran. Ranar Asabar aka ɗaura aurensa, a ranar aka kai ta. Ba zan ce muku wane irin daɗi ne Mansur ya samu kansa a ciki ba, don kusan haukacewa ya yi da sambatu kamar bai taɓa sanin Habiba ba.
Kai dai in taƙaice muku labari, sai da Mansur ya kwashe wata ɗaya cir bai je ko ƙofar gida ba. Salma ma da suke gida ɗaya ba ta saka shi a idonta. Dama tuni ya kawo mai gadi da masu aiki, komai yi musu ake yi. Sai dai idan aka gama abinci su taso su ci. Salma sabgogin gabanta kawai take yi. Da abincinta ya ƙare Umma ta kira ta faɗa mata tana son kuɗi. Akwai abin da za ta yi da su, ba ta son ta tambayi Mansur. Umma ta aiko mata da su, ta ba mai gadi ya siyo mata abincinta ta ajiye a kicin. Aurensu da sati 7 suka ɗaga honeymoon, aka bar Salma a gida kamar mayya. Bata ma san sun tafi ba. Sai da suka yi waya da Inna take ce mata ta yi waya da mijinta sun sauka lafiya. Ita ta kasa samun sa a waya. Salma ta ce ina ya je? Inna ta ce au baki san ya yi tafiya da shafaffiyarsa ba? Ko dai ƙarya ya min ba ke ce kika amince su je ba. Salma ta ce kash, an yi haka Inna, mantawa ne. Amma ce min ya sai gobe, ashe yau suka wuce. Gashi kuma ba mu waya ba. Inna ta ce auho, na ɗauka ƙaryar ya min. Salma ta ce a'a Inna. Gefe ɗaya kuma mamaki ne ya kama ta, wai ita kuma menene makomar wannan auren nata. 10:05 na dare agogon Indiya ya nuna. Anwar ne zaune a kan kujerun da suke harabar hotel ɗin. Anwar ya sake matuƙa, ƙasumba duk ta fito masa, bai damu da gyaran gashinsa ba. Wanka ma sai dole yake yi don baya son ƙazanta. Nisan da ya yi da gida ya ɗauka zai manta da Salma da soyayyarta. Amma babu abin da ya ragu ko kaɗan na soyayyar da yake mata. Kullum kamar ma ana daɗa sake cusa masa santa ne. Kwata-kwata karatun da yake ba ma gane shi yake sosai ba, don ma yana da mai da hankali ne da naci a kan abu. Zaune yake ya ƙura a ƙasa ido inda yake bin masu girmawa ta gabansa da kallo, ba don yana fuskantar masu wucewar ba, don hankalin shi baya jikinsa. Ji ya an dafa shi, ya waigo ya maida hankalinsa gefen da mutumin yake. Sannan ya maida kallon shi akan kafaɗarsa, ya jaye hannun mutumin ya ci gaba da kallon gun da yake kallo. Dariya mutumin ya yi, ya sami gefen Anwar ya zauna ya ce, wai ni me na kashe maka ne? Kana sakarwa kowa fuska amma banda ni, ni fa taimakonka nake son yi. Anwar ya kalle shi ya watsar. Mutumin ya sake murmusa ya ce, ni dai ba zan ji haushi ba. Ko mai za ka min ina jin tausayinka ne halin da kake ciki. Na san soyayya ce ta jefa ka a cikinsa. Ni kaina shekarun baya na taɓa shiga irin halin da ka shiga. Amma ranar da na samu wannan, ya nuni da kwalbar da ya ajiye a gabansa tare da kwaf biyu. Ya ce tun daga ranar na yi bankwana da dukkan baƙin ciki. Kalle ni ka gani, yanzu babu abin da yake damuna. Na manta da wata soyayya. In dai za ka riƙe wannan, ina mai tabbatar maka ka daina tunani har abada. Anwar ya kalle shi kamar zai gasgata zancensa, amma kuma yana jin tsoron abin da zai aikata. Amma kuma yanda zuciyarsa take ƙuna, in har zai samu sauƙi zai sha. Ganin ya yi shiru ya sa gayen ya ce, Anwar, kana tunani ne kamar zan cutar da kai ko? Ai cuta ta kai wacce aka yi maka aka yaudare ka? Na san shan giya haramun ne, amma ai sai idan ka bugu hankalinka ya kau. Shi ne ya zama babban illa. ‘Yar wannan da za ka sha ba za ta gusar maka da hankali ba. Shiru Anwar ya bai ce komai ba. Sigari gayen ya kunna ya soma zuƙa, sai da ya zuƙa biyar ya miƙa wa Anwar ya ce, ɗan zuƙi wannan kaɗan ka ji. Anwar kamar ba zai karɓa ba, sai kuma ya amsa ya kai bakinsa. Amma bai ja ba sai da guy ɗin ya yi ta nuna masa har Anwar ya zuƙa. Sai tari ya sarƙe shi, ya duƙe yana ta tari. Nan ya soma bubbuga zuciyar shi a hankali ya ce wa guy ɗin, taimaka min da ruwa. Ruwan da ya zo da su ya miƙa masa. Anwar ya karɓa ya kwankwaɗa masu yawa sai da ya kusa shanye robar ruwan. Sannan ya ajiye, ya jingina da kujera yana mai da numfashi. Wanda aka kira ya tsiyaye barasarsa yana sha. Anwar bai fi mintuna 10 da shanye ruwan ba, yanayinsa ya soma sauyawa, ya soma jin wani iri a jikinsa. TK ya gama zuƙe sigarinsa ya kalli Anwar ya yi murmushi. Ya ce, abokina, ko za ka ɗana wannan? Ya nuna masa barasar. Anwar bai ce komai ba sai lumshe idonsa yake, hakan ya sa TK ya zuba masa. Ya miƙa mishi. Anwar ya karɓa ya ɗaga kai ya shanye, ya sake miƙa wa TK kwaf ɗin.
Ya ce a ƙara ne? Kai Anwar ya gyaɗa masa ya sake cika masa kwaf ɗin. Ya kai baki da niyyar sha ya ji an bige kwaf ɗin. Ya juya a kasalance ya kalli wacce ta bige kwaf ɗin. Wani kallo ya soma binta da shi tun daga sama har ƙasa. Kamar tsohon maye. Tike ya kalle ta ya ce, Zizi, menene haka? Ya mutum yana cikin mota? Wani kallo ta watsa masa ta ce, Tike, anya kana jin tsoron Allah kuwa? Kai kowane ɗalibi aka kawo makarantar nan sai ka bi duk hanyar da ka bi don ka lalata mishi rayuwa? Kai dan ka lalace shikenan kowa ma sai ya lalace? Na lura da kai tun sanda Anwar ya zo garin nan kake ta bibiyarsa. Ya ƙi yarda, babu wulaƙancin da bai maka ba don ka fita hanyarsa, amma sai da ka biyo shi har nan ka gurɓata mishi tunani. Wallahi ka ji tsoron Allah, dan alhakin mutane ba zai taɓa barin ka ba. Tike ya bushe da dariya ya ɗauki kwalbar barasarsa yana tangaɗi ya ce, ai ke ma kin zo a daidai. Sai ki ɗauke shi ki ɗora daga inda na tsaya. Dan sosai yana buƙatar ki. Kalle shi ki ga. Ya nuni da Anwar da idanuwansa suka gama kaɗawa suka sauya launi daga farare zuwa jajaye. Ya sake sheƙewa da dariya ce, mu kwana lafiya, da fatan gobe za ka bani labarin daren yau. Ya sara masa ya wuce yana dariya yana layi. Zainab takaici duk ya rufe ta, ta kalli Anwar ta ce, ina ne ɗakinka? Hawa na nawa kake? Da hannu Anwar ya nuna mata ta ce, tashi in raka ka ka je ka kwanta, dare ya yi. Hannu ya miƙa mata alamar ta riƙe shi. Ta gane abin da yake nufi ta miƙa masa ya riƙe ta ya miƙe. Da kafaɗarta ya jingina suka wuce har ɗakinsa ta kai shi cikin falo. Ya zube saman kujera. Ta miƙe za ta tafi ya riƙe hannunta ta juyo tana kallon sa. Cikin murya ta bugaggu ya ce, ina za ki je ki bar ni? Ta ce, ɗakina zan je, barci nake ji. Da ƙarfi ya ja ta jikinsa ya soma shinshinar ta ya ce, me za ki yi a can? Ki kwanta a nan. Da nan da can ɗin ai duk ɗaya ne, ko ba za ki taya ni kwana ba? Jikinta ta jaye ta ce, a'a, zan dai tafi ne. Ya kalle ta da idanuwansa da suke lumshe ya ce, dama ba kya so na ko? Guduna kike yi. Kai ta girgiza ta cije leɓen ta ce, kai ma ka san ina son ka ba tun yau ba. Amma yatsansa ya ɗora a saman leɓenta ya ce, yi shiru, idan kina so na to ki yarda ki kwana. Shiru ta ya ce, kin ji Zizi? Ƙaramin murmushi ta ce, na amince, amma za ka bani mintuna 2 in je in shiryo. Ka ga kayan aiki ne a jikina. Kai Anwar ya gyaɗa mata ya ce, amma za ki yi sauri ko? Ta ce i. Haka ta fita ya bi ta da kallo. Ba ta fi mintuna 5 ba ta dawo, Anwar har ya soma juyi don cikinsa ya fara ciwo. Yana ganin ta ya miƙe zumbur ya ja hannunta. Turjewa ta yi ta ƙi tafiya. A wahale ya juyo yana shirin ɗaukar ta ta ja da baya. Wata ƙwaya ta miƙa masa da ƙyar ya ce, ta menene? Ta sakar mishi lallausan murmushi ta ce, in har ka sha wannan za ka fi jin daɗi, ni ma na sha shi ne na ɗauko maka. Ta miƙo mishi ruwa. Anwar a matuƙar buƙace yake, haka ya sa ya karɓi maganin ya sha. Zai ɗauke ta ce masa za ta je da kanta. Ɗakinsa suka shiga ta ce ya jira ta ta watsa ruwa. Ba ta jin daɗin kwanciya idan ba ta yi wanka ba. Haka ta shiga ta yi wanka ta fito lokacin maganin da Anwar ya sha ya gama bin jikinsa. Ya fara aiki. Tun da zai ta fito Anwar yake kallon ta. Dan ta rabe mishi gida biyu. Bakin madubinsa ta tsaya tana fesa turare. Anwar ya ƙagara ya miƙe. Da ɗan sauran ƙarfinsa ya jawo ta suka faɗa kan gado. Ƙarfe 10 saura Anwar ya farka, kansa ya dafe da ya ji ya mishi nauyi. Da ƙyar ya tashi zaune, jikinsa duk ya yi tsami. Ganin jikinsa ba riga ya sa ya soma tuno da abin da ya faru a daren jiya. Gabansa ne ya faɗi ya ce, shi kenan, TK ya cuce ni. Da ƙarfi ya furta hakan yana fashewa da kuka. Ya soma dukan katifar da yake kwance a kai. Ya soma dukan katifar da yake zaune a kai. Kuka yake yi sosai. Bai taɓa jin tsanar kansa ba sai yau. Me zuciyarsa ta ɗauki so ne da ba za ta haƙura da Cutie ba? Me yasa har yanzu ya kasa manta da matar wani? Gashi santa yana nema ya ruguza mishi rayuwa. Ya daɗe yana kuka, karon farko yau ya makara ko sallar asuba bai samu ba. Jiki a sanye ya tashi a kan gadon, toilet ya shiga ya tsarkake jikinsa ya wanka. Sannan ya ɗauro alwala ya gabatar da sallah. Wajen sujjadarsa yana hawaye yana neman tuba wajen Allah da ya yafe mishi wannan zunubin da ya aikata.
Ko wajen addu'a ya daɗe yana mai neman yafiyar Allah. Yau bai je sukul ba don zuciyarsa tunkushe take. Sallah ce kawai take fitar da shi don ko abinci bayan ruwa bai ci komai ba. Sai washe gari ya je sukul. Bakin hall ya haɗu da Zainab, yana ganin ta ya sha kunu ya ɗauke kansa. A cikin hall ɗin ma can gefe guda ya rakuɓe har aka gama lesson ɗin. Ba wai don ya fuskanci komai ba, don komai ake nunawa ba ganewa yake ba. Bayan an gama kowa ya soma watsewa. Anwar ya miƙe ya nufi jikin wata bishiya da take rakuɓe jikin hall ɗin. Tike ya soma ƙwala mishi kira amma Anwar ya banza da shi. Da gudunsa ya ƙaraso wajen Anwar yana haki. Ya ce, abokina, ka ji ni fa ina ta kiranka amma ka ƙyale ni. Jiya ban gan ka zo school ba, lafiya? Anwar dai ya ci gaba da tafiyarsa bai tanka mishi ba. Murmushi Tike ya ɗan sassauto da murya kamar mai raɗa. Ya ce, ya ka ji daren shekaran jiya? Na san dai baka raga mata ba, dan bebin ta haɗu. Bai samu damar ƙarasawa ba sakamakon mugun naushin da Anwar ya kai mishi a baki. Tuni haƙoransa na gaba suka fita. Ya riƙe bakin tare da ƙwalla ƙara don sosai ya ji fitar haƙora. Anwar ya nuna shi da yatsa ya ce wallahi ko kusa. Anwar ya nuna shi da yatsa ya ce, wallahi ko kusa da ni ka sake tsautsayin kawo kanka sai na maka fin wannan. Idiot kawai. Ya wuce abin shi. Gaba ɗaya hankalin 'yan samarin da 'yan mata ya dawo kansu. Wasu sun tausaya masa ganin yana saurayi ya rasa haƙoransa na gaba. Wasu kuma Allah ya ƙara suka yi masa, don su ma ya shige musu hanci da ƙudundune. Abin da Anwar ya masa ya burge su duk da ban san ainihin me ya haɗa su ba, amma sun ɗauki hakan a zuwan yawan bibiyarsa da yake yi ne. Bakin bishiyar ya zauna ya rungume littattafansa, iska tana kaɗawa a hankali, amma sam Anwar baya jin daɗin iskar. Takun takalmi ya ji a bayan shi amma bai waiga ba don ganin mai zuwa kusa da shi. Ta zauna da ‘yar tazara kamar kamu ɗaya a tsakaninsu bayan ta yi mai sallama. Anwar ya karɓa mata sallamar ta sannan ya sake matsawa kaɗan. Murmushi Zainab ta yi ganin babu annuri a fuskarsa ta ce, wajenka na zo fa. Ya ɗan hura iska ta baki ya ce, me kika zo ki yi a wajena bayan kin samu abin da kike so? Murmushi ta sake yi wanda na lura kamar ya zume mata jiki. Ta ce, ka yi haƙuri Anwar, na san ka tsane ni. Duk da ni ban san laifin da na yi maka ba. Ko ni ce na samu kaina a matsayin da ka samu kanka hakan zan ji, sai dai ina so ka sani babu abin da ya faru tsakanina da kai. Kamar almara Anwar ya ji kalmar ya kalle ta da sauri kamar zai gaskata maganarta amma bai ce komai ba. Jakar da ta zuge ta ɗauko wani fakitin magani ta miƙa masa ya karɓa ya duba. Sannan ya kalle ta ya ce, me kuma haɗina da wannan? Abin da kai wa Tukur kawai ya isa ya shaida hakan, amma me yasa kake barinsa yana zuwa gurinka? Tike da kake ganin sa ɗan iska ne, babu wanda bai san da zamansa a nan ba. Duk wani ɗalibin da ya zo wannan makarantar sai ya bi duk yanda zai yi ya lalata mishi rayuwa kamar yanda ya maka. Ba wai barasa ce kawai ba, har da zarar ka sha to in ka ga mace shi kenan zai baka barasa da yawa. Samari sun lalace ta sanadin haka da yawa, daga haka sai kaga sun ci gaba da shan da shaye-shayensu. Shi yasa a makarantar nan babu mai yin abota da shi. Ta kai ƙarshen maganar tana kallon sa. Anwar ya nisa sai yanzu hankalinsa ya kwanta. Ya ɗaga hannu ya ce, alhamdulillah, na gode sosai Zainab. Ya yi shiru na wasu daƙiƙu. Sai dai ina neman alfarma a kan ki yafe min ƙullatar ki da nai. Na ɗauka halinki ɗaya da sauran matan makarantar nan, musamman da na wayi gari jiya. Ina mai kokwanto akan abin da ya faru da ni. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi